Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Eddie Music Studio.
C1 producer.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gaya abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da Rayuwa ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba, ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma su cewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ba na haɗa ki da kowa.
Ina da kishi.
Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata ɓaki zai gani.
Ina da kishi.
Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura.
Ina da kishi.
Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike baki gane ba. Oh.
Ina da kishi.
Amma dai ranki da wannan tafiyar tage da alamun akwai abu za ki je ki ƙudiri niyya a can garin nan ba lafiya ba.
Me ka gani?
No, to ai na ji kina ikirarin za ki je za ki ɗauki fansa, za ki kashe wata.
Kai ka dai kana da shiga sharri ba shanu. In ban da haka, ina ruwanka da wayar da ka ji ina yi?
No, ba maganan shiga sharri ba shanu ba ne. A koda yaushe in har ka ji bawa yana neman aikata wani abin da ba daidai ba ne, haƙƙinka ne in kana gurin kai masa magana ka ba shi shawara.
In dai akan wannan maganar ne da ka ji na yi, to gaskiya babu wata shawara da za ka iya bani.
Amma Hajjaju, ai in dai duk wani abin da zai taɓa hankali ne da tunani, to haƙƙina ne in baki shawara a sasanta, a yi haƙuri.
Na lura dai so kake ala dole sai na sanar da kai dalilin da zai kai ni garin Sokoto ko?
To ai ina ganin a gani na hakan ba laifi ba ne ai.
Wata mara kunya ce kawai zan je na koya mata hankali.
Ikon Allah. Kuma tun daga Kano har Sokoto zaki je koya mata hankali?
Ka san Hausa suna cewa garin masoyi baya nisa, kuma haka zalika garin maki ma baya nisa.
Ok, kina so Allah ya sa dai ba kishiyar ki bace.
A'a, ba kishiyata bace ba. Wata abokiyar aikin mijina ce ta makale mishi wallahi. Shi yasa nake so in bi ta har inda take in ci ubanta.
To shi mijin naki dan Sokoto ne ko kuwa?
A'a, ɗan Kano ne.
Ah, to ita kuma fa?
Ita ma 'yar Kano ce.
To amma me ye suka je yi Sokoto, a can suke aikin?
A'a, a nan Kano suke aiki, kawai dai sun tafi wani aiki ne, shine ya tafi tare da ita.
To duk da dai abun bai ɓoye alaƙa ce, amma ke kina zargin akwai wata ɓoyayyar alaƙa tsakanin su ne wadda kike zargi ko kuma wani abu?
A'a, ba na zargin mijina. Ita dai nake zargi. Domin na san halin mijina 100%. Ita dai nake tsoro kar ta je ta sauya wa mijina hali.
To amma ba wai ke kina ganin mijinki ba zai iya riƙe mutuncin kansa ba? Kina ganin kuma ba zai iya kare mutuncinki ba ke a tunaninki, ko kuma me yasa kike tunanin haka?
Da a ce shi kaɗai ya tafi Sokoton nan fa, ni ba zan hana kaina sukuni ba. Amma ta ya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan ya ɗauki wata ya tafi tare da ita?
Amma mijin naki a ina yake aiki?
Kamfani yake aiki. Sunan kamfanin Alhalal.
Me?
Albishirinka.
Goro.
Yau dai burina ya cika, na samu aiki.
A ina kika samu aikin?
A kamfanin Alhalal.
A can kika samu aikin kenan. Allah ba da sa'a.
Amin.
Minal,
Na'am sir.
Na tura ma headquarter situation report, kuma na yi copy ma all branch managers situation ɗin da muke ciki. So ina jiran feedback ɗinsu ne. Da zaran sun ba mu feedback, sai mu ji me next step.
Okay.
Da zaran sun ba mu feedback, so za mu shirya kawai mu kama hanya in Allah da idan mun ji date da suka yi postponing ɗin ran da za mu ci gaba da aikin insha Allah.
Ok, to shikenan, Allah ya ba mu sa'a. Saboda kwata-kwata wallahi in ka lura hankali na baya kan aikin nan.
Dukan mu hankalinmu ba a kan aikin da yake ba. So duk abin ya shafi dukan mu biyu ne.
Kin tabbata ita yarinyar a kamfanin take aiki?
Ƙwarai da gaske, na tabbata a kamfanin take aiki.
Kika ce ya ma sunanta?
Sunanta Minal.
Minal, Minal.
Eh, Minal, ko ka san ta ne?
No, akwai dai ƙanwata da take aiki a kamfanin na Hilal. Sunanta Husna.
Wow. To don Allah ko zaka bani lambar ta?
Ikon Allah, ke kuma me zaki da lambar ta?
Ba komai fa, kawai dai ta yiwu wata rana wani abin ya iya tasowa wanda zan iya neman taimakon ta.
To, duka dai da dai bai kyautu dai in baki namba ba, amma dai ba matsala. Zan baki yanzu, bari in mun samu nutsuwa zan baki wayana, sai ki sa mun number ki. Kin gane, in na samu nutsuwa sai in baki, sai in tura miki number ko.
To shikenan.
Ba matsala.
Na gode ƙwarai.
Ya haƙuri, kin ga hanyar na ai ta riga ta mutu, hanyar garin nan. Sai dai mu ce Allah ya rufa mana asiri kawai dai Najeriya nan tamu.
Wallahi ana fama dan ma da kuke hawa titukan kullum, mu ba.
Yawwa, to ga number wayar ta, ki samu number taki a nan.
Tana da kishi tamkar biyan bashi idan ta in ya kulle.
Na ji daɗin wannan haɗuwar tawa da kai wallahi saboda Husna. Gashi na yi saving, zaka ga Nabila.
Ok, to ba damuwa, na gode sosai. Yawwa.
Ina da kishi.
Alhamdulillah.
Me ya faru?
Wallahi email ne yanzu kin ga na karanta. Manaja ya ce muna iya kama hanya mu dawo. An yi postponing na aikin.
Masha Allah. Wallahi na ji daɗi sosai saboda wallahi kwata-kwata hankali na baya jiki.
Hankalinmu dai baya jikinmu. Kin ga yanzu bari in kira madam, ba sai ta yi wahalan zuwa ba. Mu kama hanya ko?
Wa na fara tattara files ba? Masha Allah.
Hello?
Hello?
Har yanzu baki isa gidan ba ne?
Na isa mana tun da zuma. Ai na gama abu da nake yi ma, gashi na juyo, yanzu haka ina kan hanya.
To mu ma ga mu nan za mu kama hanya mu dawo gida.
Ban gane ba Al'amin. Ban gane za ku dawo ba. Kai da ka ce min kwana 3 za ku yi a can?
An canza yanayin tsarin aikin ne, ga mu nan za mu kama hanya mu dawo.
Kai kaɗai ko har da abokan aikin naka da kuka je tare?
Mu duka za mu kama hanya mu dawo mana.
Don Allah ɗan yi fakin, zan sauka.
Za ki sauka kuma me ya faru?
Wanda zan je wajen shi, ai dama na faɗa maka abin da zan je yi ko?
Eh.
To wanda zan je wajen nashi ya ce min za su juyo yanzu.
Eh.
Wai sun fasa aikin, an yi canceling ɗin abin da za su yi.
Da shi da abokin aikin nashi duka za su dawo?
Gabaki ɗayansu za su dawo, sun fasa yin aiki.
To ai bai kamata in sauke ki a nan ba ko? Ya kamata mai da ke cikin gari.
A'a, to kai kuma baka sauke ni zan samu abu in juya.
No, kake damu, ni ma ai kamar tafiyar tawa dama tana ta ƙasa tana dabo ne kawai. Gwara in juya gabaki ɗaya.
Kana nufin ka fasa zuwa Sokoto?
Wallahi na fasa, zan koma cikin gari. Dama akwai abin da nake ta so tun ɗazun ma rawa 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 wannan nake ta yi, bari in sa hannu mu juya ko? Kada in sauke kenan, bai kamata ba.
To, na gode.
Har da ita abokin aikin nashi za su dawo?
Gaba ɗayansu za su dawo.
Da kyau.
Mutumin ne?
Wallahi shi ne.
To ki ɗaga mana. Ki amsa wayar. Kin ga ki amsa.
Hello? Eh, muna aiki ne. A'a, an canza, yau za mu dawo. A ka bari sai na dawo zai maka bayani. Insha Allah yanzu za mu taso. Ok, to shikenan baba, sai mun dawo.
Bai maki batun kashe wayanki jiya ba?
Kwata bai mun magana ba. Kawai dai so yake ya ji yaushe ne za mu dawo.
Amma me kika fahimta da hakan?
Ka san ya san cewa duk wata wayar da za mu yi ba ta da amfani saboda ba zai samu daman masifan da zai yi ba. Shi yasa yake son ya ji yaushe za mu dawo.
Minal, ikon Allah. Kice idan kika koma yau akwai rigima matuƙa tsakanin ke da Habibullah.
Ai in rigima ce da sauƙi. Akwai yaƙi, akwai gagarumin yaƙi ko yau.
Ina fatan dai kin tanaji kayan yaƙin.
I'm tired with this fight. I'm tired. Na gaji da wannan faɗan wallahi.
Sai haƙuri. Kin ga mai hoɓɓasa mu ɗau hanya kan lokaci ya ƙure mana ko? Kin ga ya kamata files ɗin nan, akwai wanda za a ajiye a nan ko? Da kuma wanda kuma tafi da shi.
Eh, akwai wanda za
Ya wannan kamar naki, wannan naki a nan za mu aje su.
Ga copies ɗin nan.
Yeah. I think I have another copy here. Ina da wani copy sana.
Okay.
So you drop this file, wannan za mu tafi da shi.
Okay.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Don Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cashpay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cashpay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda Cashpay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cashpay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, Cashpay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cashpay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cashpay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki banner. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting. Duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarin nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in jan samu Daddy in gaya masa. Waya, mu tafi.
Daddy.
Daddy?
Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milky muke so, Creamer. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Laure?
Na'am, Hajiya.
Laure, yaya za a yi ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya, na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa watsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo 9 suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar, wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu, za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mafajo, yanzu nan nake zancen ka a raina. Yayarka ce ta bugo min waya ta ce suna hanya.
Mama, ba ta ce kwana 3 za ta yi ba?
Eh, to ai ta ce an ɗaga aikin sai wani lokacin, zuwa wani lokacin za su koma. Yanzu haka ma zancen nan da nake maka suna kan hanya.
Allah ya kawo ta lafiya.
Amin, amin, amin.
Ya aka yi? Ina fatan dai baka ma anti rigima ba.
Ai bai yi rigima ba, cewa na mishi in ya mun kuka sai na kai shi gurin kura ta cinye shi.
Kai kai kai, Habibi kaji. A'a, mu dai a gidanmu ba mu da kura ko?
Wai aka yi na ga kawai kwatsam sai gashi kin dawo, me faru?
Ba na faɗa miki ba? Har ina hanya kawai muka waya da shi, sai ya ce min wai su ma sun gama, ga su nan za su dawo.
To me yasa suka fasa yin kwanakin da ya ce miki za su yi?
To kin san sha'anin kamfani, maybe sun gama abin da za su yi ko kuma sun fasa.
Ai ko sai ki tashi ki shirya tarbarsa.
Ke, ban baki labari ba. Ai in faɗa miki, na samu wata tsaraba mai daɗi akan hanyar nan.
Wace tsaraba kika samu?
Direban da na hau motar shi shine ya bani lambar wata ƙanwarsa, wai ita ma tana aiki a Halal.
Da gaske?
Wallahi kuwa.
To ya aka yi san kina da alaka da kamfanin?
Ji yayi muna waya. Shine ya ce ma akwai shi ma akwai sisa shi take aiki a wannan kamfanin. Kin san abin da ya min daɗi? Babu mamaki ta san alaƙar da ke tsakanin Al'amin da wannan Minal ɗin.
Ai kuwa kin yi farar dabara da kika amso mana lambarta.
Sosai.
To ya sunanta?
Sunanta Husna.
Amma ka san bana aiki a ko'ina fa.
Na san baki aiki a ko'ina, kin gane? Na faɗa mata haka ne domin mijinta a gurin yake aiki. Kin fahimta? Kuma na san ta buƙaci in bata number ki ne saboda za ta kira ki ta riƙa jin me yake faruwa. Dan saboda mijinta yana aiki a kamfanin Alhilal.
To wane ne shi mijin nata?
Sunan shi Alamin, ofis ɗin sai da wadda zan aura.
Amma menene yasa za ta min tambayoyi akan kamfanin su? Kuma idan ta tambaye ni kuma ban ba ta amsa daidai ba, ya za a yi kenan?
Kwantar da hankalinki, na san ƙarshen tambayar ta baya wuce abu ɗaya zuwa biyu, ta tambaye ki akan Al'amin da Aminal. Shi kaɗai za ta tambaye ki. Kuma in ta tambaye ki, duk abin da ta tambaye ki, ni zan faɗa miki abin da za ki gaya mata. So kawai kar ki damu.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina.
Ina da kishi.
Na kasa mancewa, abubuwan na da yawa. Allah kai duba.
Ina da kishi.
Kishin ki yawa, kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.
Ina da kishi.
Saurara saurara, kanki bani da kara, ko wata ɓaki zai gani.
Ina da kishi.
Gyaggyara gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura.
Ina da kishi.
Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan kike baki gane ba.
Barka da zuwa mijina.
Barka ka dai matata, da fatan na same ki lafiya ko?
Barka da isuwa.
Barka dai, da fatan na same ki lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. In na canka, ka dawo a gajiye.
Gaskiya matata kin iya cinke. Wannan haka yake, na dawo duk na gaji, shi yasa na zo domin in kasance da matata kuma in samu in natsuwa sosai yadda ya kamata.
To shikenan, gidanka yana farin ciki da dawanka. Mu je daga ciki.
Ni kuma ina farin cikin da kasancewa da matata a wannan lokacin. Faran mace alkyabban mata.
Sarauniya adadin kyawawa.
You first.
Okay, to ina godiya da kulawa.
Ah. Kar in ƙone fa.
A baki ƙone ba. Ba don komai saboda kina tare da masoyinki. Ko da zafi ma ba ki zafin ba. Mujida. Kin ko san cewa ina matuƙar son ki a raina?
Da gaske?
Sosai ma kuwa. Ban ƙi ba in ta kallon ki har ƙarshen rayuwata. Saki a gabana ina ta kallon ki har ƙarshen rayuwata.
In baka shawara.
Me zai hana?
Me zai hana ka aure ni? Kaga sai ka sani a gaban ka ka ta kallo na har tsawon rayuwanka.
Da na kasance mai farin ciki har ƙarshen rayuwata. Duk ɗa namijin da ya aure ki ya yi babban katari. Kyan hali, siffa, 'yar asali, 'yar babban gida. Duk kin kwashe baki bar ko ɗaya daga ciki baki ka rage ma 'yan mata ba.
To me ba da labarin siffa? Na yi ba da duk zantukanka kuma na yi farin ciki.
Takaici na ɗaya shine duk da shaƙuwan da muka yi da ke, sai dai ba zai yiwu in aure ki ba.
Me yasa?
Ina da mata.
To auren zobe kuka yi?
Ba auren zobe muka yi ba. Sai dai matata tana da matuƙar baƙin kishi.
To menene abin tsoro don tana da kishi? Ba mace bace ba?
Matata ba kamar sauran mata ba ne. Kishinta yana da matuƙar hatsari.
To ɗan bani labarin hatsarin kishin nata in ji.
Ba za ta iya tarayya da kowace mace a kaina ba. Idan hakan ya kasance, za ta yi duk abin da ta yi domin ta killace ni, ta ga na kasance ni kaɗai take gani a rayuwata. Kuma idan haka ya kasance, za ta aikata koma me domin ta ga na kasance tare da ita ni kaɗai. Idan ni ce miki komai, ina nufin har da kisa.
To ai ni har yanzu ban ji labarin haɗarin kishin matan taka ba. Kawai labarin halayenta kake zayyano min. Kuma ai kowace mace kaga tana da irin nata halayen.
Ko da ne aure, matata ba ta so a ce na yi nesa da ita ba. Duk wani lokaci na rayuwata duk ta tattare ta kasance ta mallake shi ita kaɗai kawai domin ta kasance da ni.
To ni dai na amince zan aure ka a haka.
Kin amince za ki aure ni?
Tana da kishi tamkar biyan bashi idan ta iya kulle.
Kada mu ɗauka sada akan abin da mun san farkon shi ba mu san ƙarshensa ba. Mu masoya ne. Idan har matuƙar Nabila ta shigo tsakaninmu, ina mai tabbatar miki da cewa ina da yaƙini za mu kasance tamkar mage da ɓera. Hakan ba za mu kasance cikin farin ciki a rayuwarmu ba. Za mu kasance cikin ɓuya da fargaba duk ran da muka ji motsinta.
Ba damuwa a wajena, na amince zan aure ka.
Ta yiwu a wayi gari kina son ganina, amma ni kuma ban da halin zuwa inda ke. Sai a lokacin da na samu lokaci za ki iya ganina.
Duk da haka, in har kana so na, ni na amince zan aure ka.
Auren da za mu yi ba zai armashi ba, ba don komai ba, auren sirri za mu yi da ni da ke. Duk wani wanda nake tare da shi ba zan bari ya san cewa ina da wata halaƙa da ke ba. ‘Yan uwanki da danginki da kuma ahalina su kaɗai ne za su iya sani.
Ba damuwa, na amince zan aure ka.
Idan har za ki iya zama da ni a haka, na amince, na yarda zan aure ki. Domin abubuwan da na zayyano maki su ne kaɗai fargabana tsakanina da ke.
Ba na tsoron ko ɗaya daga cikinsu, saboda idan na aure ka da kai kaɗai zan zauna ba da ita ba. Zan iya zama da kai ko da ya kasance a wata sau ɗaya tal za ka zo wajena.
Kalle ta kana mamaki.
Wai har yanzu ba su iso ba ne?
Wallahi yanzu ba su iso ba, amma na san dai koma me ake yi sun kusa shigowa garin nan. Saboda ɗazu muka yi waya da Al'amin ya ce min sun kusa isowa.
Kar ki bar shi ya gane abin da yake ranki game da batun yarinyar nan. Domin kuwa idan ya gane kin san alakar su, to zai iya canza salo, ya canza taku.
Ke ma dai kin san a yanda zuciyata take ba zan iya taɓa haɗiye irin wannan maganar ba a cikin raina.
Ai kuwa dole ki koyi haɗiye fushi. Domin kuwa idan ranki ya ɓaci, ba za ki iya ɓoye abin da yake ranki ba, kuma akwai abubuwan da bai kamata ki bari ya sani ba.
Kin kusan yanda na tsani yarinyar nan? Wallahi ji nake yi kamar na samu mashi na caka mata ta mutu ta bar gidan duniyar nan.
Ai ba mashi za ki caka mata ba. Ki yi ƙoƙari ki ga kin cire ta a zuciyar mijinki. Hakan zai fi mata ciwo da raɗaɗi akan wani sukar mashi in har tana son shi.
Tana da kishi tamkar biyan bashi, idan ta in ya kulle za ta yi haushi. Ina da kishi, kishi, ina da kishi.
To, ni na shirya zan tafi, sai na dawo.
Shikenan, sai yaushe?
Ina ganin sai ranar Monday ba na tashi aiki as usual.
To ya matan taka? Da fatan dai babu wata matsala.
Eh to, da sauƙi, kin san mai hali dai bai barin halinsa.
Gaskiya dai ya kamata ka daina biye mata. A duk sanda tsanani ya yawa, ka dinga tuna akwai mai ɗebe maka kewa a nan.
Shi nake a koda yaushe. Kuma shi ne sirrin farin ciki na.
Shikenan, in ka ji ka gaishe min da ɗana.
Insha Allah zai ji. Wato kan na gode ma Allah da Allah ya bani ke. Idan har zan kira mata da sunan tsuntsaye, to ke ɗawisu ne. Saboda a cikin tsuntsaye ma kina da bambanci. Bugu da ƙari, idan kuma juya na kalli mata na ce masu idan zan kira mata da sunan ciyawa, to ke fulawa ce. Kina da bambanci. Kin ga ciyawa dabbobi ake ba, fulawa kuwa ana so shi ne aje shi a gida, ana ba shi kyakkyawan kula, ana mai gyaran trimming ɗin shi, sannan kuma a sa mai taki, a mai ban ruwa. Musamman ma in ka samu fulawa mai ƙamshi wanda ke ƙamshin maka gidanka, gidanka ya haɗe cika da ƙamshi.
Banda dai zaƙewa.
To idan na zaƙe ma matata ce ai, ko ba matana ba ne? Faɗa mun. Yawwa sarauniya ta. Kin ga ki shiga gida ba sai ni kin buɗe gate ba, na riga na ɗauke maki. Yawwa, kin sa abu mai kyau killace shi ake a gida, ba a so ko ƙofar gida ya rinƙa zuwa. Shi yasa na killace ki. Bismillah. Sanki kamar ya kashe ni. Sanki kamar ya kashe ni. Sanki kamar ya kashe ni, yar doguwa ta. Doguwa mai dogon asali.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su.
Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunanmu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama? Zauna ka ci.
Kan asiri. Sani mace.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba, ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa Kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum. Oh, my son, how are you?
Fine.
Ka yi karatu da yawa? Karatu ya yi sosai? Alright, to bari in ajiye ka in tabbatar da shin kana yi karatu sosai? Ni da kawai wani tsoho. High five to high five. All right, good. So tell me, what do you eat today?
Rice.
And what? Ah, no wonder yasa da kana ƙara girma kana fin daɗin ka. All right, do you know what? I have surprise package for you. Cikin jakana, ka buɗe duk abin da ka gani naka ne. Then I have another surprise for you. Yana moto shi wannan. All right, go inside. Open, ka buɗe jakan daɗin ka, duk abin da ka gani a sama naka ne.
Sannu da zuwa.
Yawa sarauniyata kuma tauraruwar mata.
Tauraruwar mata ko dai tauraruwa mai wutsiya?
Tauraruwar mata dai, kuma ganinki alkhairi ne, shi yasa duka gidanmu ya bazu da haske da annuri.
A gurin kowa?
A gurin kowa kuwa.
Har da kai?
Au, ni ɗin ba mutum ba ne da zaki ce a gurin kowa?
Na yi farin ciki idan har abin da ka faɗa da gaske ne a cikin zuciyarka. To sannu da zuwa. Ya hanya?
Au, da da wasa nake yi? Hanya alhamdulillah, gaskiya mun sha ta kam sosai da sosai. Hanya ai kyau.
Amma ina sauran abokan tafiyar taka?
Well, kowa da kowa ya tafi gidansa. Kowa ya gaji.
To masha Allah. Yanzu dai mu je ka cire kayan nan ka yi wanka ka samu ka ci abinci.
Ni mu ci abinci? A'a, ba zan ci abinci ba. Ai dama duk ran da ba na so in ci abinci, idan na kalli kyakkyawan fuskan nan naki, kin ga ki ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu har bakwai, har kwana 7 zan ji na ƙoshi. Sai rinƙa playing ɗin memory ɗin a kaina ina tana da kyakkyawan fuskan nan naki.
Al'amin.
Na'am sarauniya.
Gidan wa ka je ka ci abinci ka ƙoshi da ba za ka ci abinci a gida ba?
Gidan wa? Gidan matana mana.
Matarka?
Ƙwarai da gaske. Matata mana, ga ta nan a gabana.
Don haka ne mu je ka ci abincinka.
To shikenan.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Na tsaraba ta.
Kin ji ki fa? Sai ka ce ta je umara? Wace irin tsaraba?
To sai kin je umara ne zaki bani tsaraba?
Gaskiya baki da matsala, kar ki damu, za a baki.
To ai sai ki je umara. Ni ko ya mutumin naki kun haɗu?
Ke da kika sani?
Yanzu nan ya bar ƙofar gida, ba ku haɗu da shi a hanya ba?
Allah ya sa dai kun wanye lafiya.
To, ni dai na gaya masa gaskiya abin da yake raina, kuma ya nuna min ya fahimta.
To, amma ke kina ganin cewa ya fahimce ki?
Ko bai ma fahimta ba dai na gaya masa ya daina barin zuciyar shi tana saƙa min irin wannan abubuwan, saboda na tabbata dole za mu samu matsala a auren mu.
Gaskiya ne. Zama fa da aure ana zargi, gaskiya aure ba inda yake zuwa.
To ai ya ce min ba zargi na yake ba, kishi na yake.
To shi kishin shi haka yake?
Ai shi nasa kishin haka yake.
Lalle kam ya cancanci a naɗa masa sarkin masu kishi.
Faruwa abincin ne ya aike na kana.
Ka biya wani guri ka ci abinci ne?
Kin san tafiyan ba ni kaɗai ba ne. In har da ni kaɗai ne, da na tattara dukkan yunwa na na kawo miki shi har cikin gida.
Ta abinci bayan ka san zaka dawo gida ka zo ka iske abincinka.
Wallahi na ƙoshi. Idan har na ci abinci a yanzu, cikina zai iya samun matsala. Kuma na san zuciyarki ba za ta so haka ba.
Ai yanzu ma yunwa za ka nemo ka tattaro ta duk inda take ka dawo da ita cikin cikinka, don ka san ba zai taɓa yiwuwa ka dawo gidan nan baka ci abinci ba ko? To abincin ne bai maka daɗi ba? Naga kana haɗe fuska.
Kin cika gaggawa. Ki tsaya in baki na yawa recommendation ɗin abincin in yi daɗi ko bai daɗi ba mana.
Ni ban ga alama ba, ai shi sa na tambaye ka.
To ki sha kurminki. Kin san how many star kika kwashe ko a wannan girkin naki? Tauraro ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Five star. Five star queen, ba one star queen ba, five star queen.
Ni ban ga alama ba.
Za ki gani idan na baki kyakkyawan tukwici bisa ga sakamakon kin kai matsayin five star queen.
Alamin, ka canza turare ne da ka yi tafiyar nan?
Me kika gani ne?
Me na ji dai?
To me kika ji?
Na ji ƙamshin sabon turare wanda ban san ka da shi ba.
Au, dama kin san duka ƙamshin turarukan da nake da su?
Na san ƙamshin su duka, amma wanda na ji yanzu a jikinka baya daga cikin ƙamshin turarukanka.
Ke dai ba ki rabo da abin ban dariya ko in ce barkwanci. Ni da nake da turare fiye da 30, sai ki ce min duka kin san ƙamshin ɗaya bayan ɗaya a cikinsu? Ai hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Dukansu na san ƙamshin su, amma wannan ƙamshin da na ji yanzu a jikinka baya daga cikinsu. Al'amin, a ina ka samu turare?
Kin san dai ni ma'aboci ƙanshi ne. Ina bala'in son turare. Duk inda na je zai wuya a ce ban so turare ba.
A can ka siyo wannan kenan.
Eh, ba ma shi kaɗai ba, na sayi turare aƙalla ƙasar sun kai guda shida a wani kanti da muka tsaya muka siyayya a wurin.
To ai wannan kalar turaren ƙamshin mata ne ai. Ba irin wanda ka saba siya ba ne ba.
Kin to ai kin san bana bambance ƙamshin turaren mata da na maza.
Ai ko ya kamata ka rinƙa tantancewa nan gaba idan zaka siya.
Babu damuwa, nan gaba ɗaya idan ya zo sai in ɗauke ki carab in kai ki, sai mu je shagon da ake sayar da turaren, sai ki ɗan bambance min da kanki. Dan ni ba ganewa nake ba.
Bayan tafiyar nan taka na yi wani mummunan mafarki mai tayar da hankali.
Nabila, wane mafarki kika yi?
Wai lokacin da za ka yi tafiyar nan, tare kuka tafi da wannan sakatariyar taka Minal?
Wannan wani irin mafarki ne haka mara kan gado?
Ai kowane mafarki dama haka yake zuwa. Wani zai iya zama gaskiya, wani kuma zai iya zama akasin abin da ka gani.
Saboda ba tare muka tafi ba. Kin sa kawai abin a ranki ne, shi ne ke ta saƙe-saƙe mara ma'ana a kanta har ya kai ga mafarke-mafarken da ba su da amfani.
Ai ya zama dole in sa ta a raina. Domin tun lokacin da na aure ka ba a taɓa samun wata mace wadda ta yi tarayya ta da kai barazana ba kamar Minal.
Ita ma ba barazana take miki ba. Aiki ne kawai ya haɗa mu da ita. Banda haka babu wani abu tsakanina da ita. Kuma aiki na ɗan wani lokaci ne. Gobe za ki ji an ɗauke ta an kai ta wani jiha.
Ko kuma ni a ɗauke ni a kai ni wata jiha. Don haka zaman mu da ita a ofis ba mai ɗorewa ba ne.
A ƙa'ida su wajen aikin naku shekara nawa suke canjawa ma'aikatan su waje?
Ba su da wani ƙa'ida a ofis ɗinmu. A koda yaushe za a iya ɗaukan ka a canza maka wurin aiki a duk lokacin da suka ga dama.
To Al'amin, yanzu mutum ba zai iya roƙon alfarma a canja masa wajen aiki ba idan ya gaji da inda yake?
In dai ba wata lalura na kamfani ba, kamfani ba sa ma ma'aikatansa transfer ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Amma Al'amin, idan ka dubi halin da nake ciki, kai ma ka san ina cikin matsala. Ko dan ni ba za ka nemi alfarma a canja maka wajen aiki ba mu koma wani garin da zama?
Nabila, saboda me zan nemi transfer?
Saboda ba zan taɓa samun farin ciki da kwanciyar hankali ba in har kana tare da wannan yarinyar a waje ɗaya.
Dan Allah, ki saki ranki. Ki daina tunanin wani abu tsakanina da ni da Milal.
Wai ta yaya zan saki raina alhalin na san akwai wani abu a tsakaninka da ita?
Dan Allah, kada ki ce soyayya. Don hakan zai sa in ji kunya.
To ai idan ma har akwai soyayya a tsakaninka da ita, ni ba zan yi mamaki ba.
Hakan zai sa ni ji kunya. Ba don komai ba, na ɗauka Milal tamkar ƙanwata na jini.
To idan ita kuma a ɓangaren ta tana son ka ba?
Ba za ta taɓa tunanin haka ba. Saboda akwai wanda take so har an mata baiko tare da shi.
Ko ba soyayya, wallahi ka shaƙu da yarinyar nan Abban Sultan. Ko za ka masa komai da ke tsakaninku ba za ka masa shaƙuwar da ke tsakaninka da ita ba.
Akwai shaƙuwa tsakanin ma'aikata da ma'aikata, kuma duk inda aka yi ni dole zan shaƙu da 'yan uwana abokan aikina. Wannan ɗabi'a ce na ma'aikata. So wannan haka ba laifi ba ne.
Duk da haka idan ka koma wani wajen ban san kowa ba a can, kaga ba zan taɓa damuwa da ƙazantar da zan gani ba.
A shikenan Nabila, idan haka kike so zan yi tunani a kai. Kin ga yanzu dare yayi, lokacin bacci ne. Ya kamata mu je mu kwanta ko? Ke ma ki samu ki huta.
Magana ta gaskiya, ina son ki,
To shikenan. Sai da safe.
A huta lafiya.
ban haɗa ki da kowa. Ina da kishi. Saurara, saurara, kanki bani da kara, ko wata ɓaki zai gani. Ina da kishi. Gyaggyara, gyaggyara, komai zo jejjera, ni da ke babin da ya saura. Ina da kishi. Ni ma ina da kishin sosai ne baki gane ba. Ni ma ina da kishin akan keke baki gane ba. Oh, oh, ina da kishi.
Hello?
Hello? Har ke bacci?
Me zan tsaya jira ni kaɗai a gida?
An kawo wuta ne?
Akwai wuta tun ɗazu.
Ok, to ya na barki?
Lafiya lau. Ina matar taka?
Tana ɗakinta.
Yau ma kun yi abin da kuka saba ko?
Me muka saba?
Faɗa mana.
Kin ga yau ba faɗa aka yi ba, cacan baki aka yi.
To ai duk abu ɗaya ne.
A'a, ba abu ɗaya ba ne, akwai bambanci.
Ya kamata duk ku girma haka nan, don ɗana ya fara girma.
Ni ma haka nake faɗa mata.
Ma ya kamata ka fara faɗa wa kanka domin ƙarfe 1 baya amo.
Kada in hana ki bacci.
Na yaushe kuma?
Sai da safe.
Ah, to shi kenan. Mu kwana lafiya.
Ki yi haƙuri Husna, na tashe ki kina bacci ko?
Kar ki damu, ban ma riga na yi baccin ba.
Dan Allah ina son mu haɗu gobe idan ba ki damu ba.
Ok, ba damuwa. To ce kike son mu haɗu yanzu?
Kina zuwa wani wuri da safe ne?
Da safe kuma kamar ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 10.
Bana zuwa ko ina. Za ki zo ne?
Eh, insha Allah zan zo mu haɗu.
Ok, to shikenan, zan saurare ki.
To na gode ƙwarai Husna.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharam, tsufa. Kada ku yi kwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon koda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatan gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasa ce, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road, a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta. Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne. Yala, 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 mene bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Kibiyar ajali, kibiyar
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Wa ya kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
Assalamu alaikum. A mun samu kiran gaggawa ne a nan hotel din cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel din?
Of course.
Kana tako ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne, kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi. Sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina.
Saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%. Amma ban san me zan ci akan wannan case ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kana nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka sewa kanka kana da ƙuruciyarka.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Eddie Music Studio.
Na kasa ɓoyewa, wanza na gayawa abin da ke raina. Ina da kishi. Na kasa mancewa abubuwan na da yawa. Allah kai ruwa. Ina da kishi. Kishin ki yawa kullum yana ta karuwa. Dan Allah ki karawa, ki canja rayuwa. Ki yarda ba zan ci amana ba, ba zan kula wata ba. Ni dai soyayyar ki ta ishe ni.
Akan ka ina da kishi mai tarin yawa ne, ko ya mace ta raɓe ka damuwa nake ni, wasu lokutan ma susucewa nake ni, in ta tunanin wai ko ka daina kula ni, kai ɗin na musamman ne, don ku a zuciya kai zane, kai kake sa mini zargi har kishi ya kama ni.
Magana ta gaskiya, ina son ki, ban haɗa ki da kowa.